Ba sa so kuma wani ya zo ya gaya masu su ɗauka saboda girman kai. Cikin 'yan kwanakin nan, Malam Aminu Ibrahim Daurawa Hadahullah ya je gari na Niger, ya yi lakta a can, ya karantar da littafin wani ɗan bida'a wanda ake kiransa Wahid bin Abdulsalam Bali. Da aka gama aka yi mai tambayoyi, cikin tambayoyin da aka yi masa ya ba da wasu amsoshi. Maganar da yake akan ne ji da biyayya ga shugabanni, sai ce su wanda suke ta surutu akan wannan ba san komai a kai ba, manufa jahilai ne. Saboda me? Ya ce siyasa ce ta shugabanni, sai suka ƙirƙiro wannan abun domin a dinga ba su kariya. Yanzu wannan shugaba ne ya rubuta littafin nan? Wa ya faɗi wa sam'i wa ta'a? Wa ya ce ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'u rasulahu wa ulil amri minkum? Shugabanni ne ko Allah? Allah ne. Hadisan da muke karanta a cikin wannan littafin da na da risalar nan, al-arba'una fi nahi anil khuruj ala al-hukam, shugabanni ne suka kawo maganganun shugabanni aka hada? Ko wani shugaba ne zo ce mun zo ka rubuta wannan littafin domin a yi mana biyayya, duk zaluncin mu dole a bi mu. Wannan jahilci ne, wannan ba ilimi a kai, domin magana ce ta Allah da manzansa. Allah ya bayani, ka je ka duba littattafan tafsiri, su za ga bayani a fayyace akan shugabanni. Ka duba kuma littattafai na aƙida ta Ahlus sunna jama'a gaba ɗaya za ka samu magana akan me? Akan yi wa shugabanni biyayya. Yana daga cikin yi wa Allah da manzansa biyayya cikin ɗa'a, sana haƙuri akan zaluncinsu. Addini ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kamar yadda duk mun karanta, wa in daraba dhahrak wa akhadha malak, ya ce fasma wa bai, ko da ya dake bayanka ya kwaci dukiyar kai, ce ka ji kai biyayya. Amma sai ce ne ta wannan siyasa ce ta shugabanni, su suka kirkiro ta saboda a yi musu biyayya. Wanda wannan abun mamaki ne ya fito daga wajen wani bakin wanda yake ikrarin Ahlus sunna ne shi. Duk ina waɗannan hadisan? Allah al-musta'an, san zuciya ne, san zuciya ne. Amma banda haka ga dalilai dan karara a littafin Allah da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke bayanin wajibcin yi wa shugabanni biyayya cikin abin da ba saban Allah ba ne subhanahu wata'ala. To dai ina aka kai waɗannan nasosin wanda a cikin amsar da ya ba da wasu surutansa masu yawa, har da wai batu na 'yan bid'a, kamar da hadisin ya mana bayani fa'ida ta gaba kenan, da ya ce duk wanda ya rayu daga cikinku rayuwa mai tsayi zai ga saɓani mai yawa, sai ce fa alaikum bi sunnati. Manufa ya faɗi cuta, za ga saɓani, to wannan cuta ce, mai magani? Ku yi da sunna ta sunnan khalifofi na shirayyu masu shiryawa. Wannan shine mai magani. Kenan bin sunna ita ce mai waraka daga wannan cuta. To amma a cikin jawabinsa zai wahala ka samu wani ɗan bid'a, tunda yana cewa sai da cewa wani ɗan bid'a ne a ɓangare kaza, wanda wannan ya nuna ya fi kowa ilimi a duniya. In ba haka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin khawarijawa, ya ce al khawariju kilabu ahli an-nar, khawarija karnuka ne na gidan wuta. Amma khawarijawa ba za sai dai ka ce wani ɗan bid'a ne a babi kaza. To khawarijawa ɗan bid'a ne a babin kafarta shugabanni da musulmai.
Amma a babin ibada mutanen kirki ne, a babin mu'amala ba sa ƙarya, a babin sai ka zo ka yabe su ka ce mutanen kirki, amma na waje ɓangaren da suka zo da shi na me na biɗa su ta kafirta shugabanni da kafirta al'umma, nan sai mu jefar da shi kamar yadda ya faɗa. Yace yanzu mun karantar da wannan littafin na Wahid Bali, an ce dan biɗa ne, yanzu mun ga biɗa a ciki? A'a. Yace ko da mun gani sai mu ce anan mala ya kuskure, sai mu ajiye mai biɗa tasa mu ɗau daidan sa. Masha Allah, ka ji wani sabon fiqhu. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ya fi shi fahimta ne ko me da yayi condemn din khawarija gaba ɗaya? Yace da zan tarar da su, yace wallahi da sai na musu kisan irin kisan da Allah ya wa Yahu yayi wa Ada da Samudawa. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma kashe su samun lada ne. Yace mafi alkhairin mutane shine wanda suka kashe, sannan mafi sharrin mutane wanda aka kashe daga cikin su. Yayi bayanin cewa suna karanta alqur'ani amma baya wuce nan. Yace za su fice daga addini kamar yadda in an yabi mai kenan kibiya take fita daga cikin baka. Yace sannan ba za su dawo cikin addini ba har abada. Mu kula khawarijawa, amma fa suna da yawan sallah, da yawan azumi, da yawan ibada, suna da gaskiya da amana. Sai mu ce yan biɗa ne ta babun nan kenan, ko kai condemning ɗinsu gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam condemning ɗinsu ya gaba ɗaya. Abdullahi dan Amr, Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, lokacin da biɗa ta kadariya ta zo, da aka zo aka tambaye shi da wasu mutane sun fito ga abin da suke cewa, yace idza laqitahum, idan ka haɗu da su, fa akhbirhum, ka ba su labari da gare ni, annahum bura'a'u minni wa ana bari'un minhum, cewa su ba su ba ni ba ni ba su. Biɗa su ta ɓangare ɗaya ce ba ta ɓangaren kaddara, amma yeme yace kuma wallahi ɗayan su ba zai imani ba har sai ya yi imani da kaddara. Yace na ji babana ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, sai ka hadisin Jibril dogo mahallin shahid, wa an tu'mina bil qadari khairi wa sharri. Ana Abdullahi da Umar ya ce ka ga musu cewa ba ni ba su a ɓangaren kaddara, ragowar muna tare. Ya faɗa haka? Wannan jahilci ne ma kenan. Jahilci ne ka zo ka ce wai sai dai ka ce a babi kaza wannan dan biɗa ne. Abdul Jabbar yanzu da yake zagin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ci musu mutunci, bal har manzo Allah ma sallallahu alaihi wasallam zan ya ce bai bar shi ba. To sai mu ce a wannan babun ne dan biɗa, rago kuma ba dan biɗa bane. Wannan ai na ka samu wannan? Duk magabata ga tarihin su nan a cike yake. Sufyan Sauri da aka yi wani baƙon malami Ibn Sabih bai san shi ba, aka zo aka tambayi al-imam shi Sufyan Sauri, me za ka ce akan wancan malam? Ya ce ban san shi ba, amma a wajen waye sauka? A ce wajen ‘yan ƙadariya wanda ba su imani da ƙaddara ba. Ya ce shi ma ba ƙadari ne, shi duk da ya ce. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Ya ce mutum yana kan addinin abokinsa, ka duba da za ku yi abokantaka. Haka za mu yi ta lissafi. Aka tambaye al-Imam Ahmad, Allah ya gafarta masa, akan wani mutum ne ahlus sunna ana ganin sa da dan biɗa, bai ce wace irin biɗa ba, sai a ce ai biɗa ce ta ɓangare kaza, sai ce to can ɓangaren an gan shi suna mu'amala da shi mutumin kirki ne, amma ta wannan ɓangaren da ba wannan ba su san shi ba, magabata ba su san wannan ba. Mutum ne ahlus sunna yana tafiya da dan biɗa na nesa da shi na daina masa magana, sai ce ka gaya mai cewa wannan dan biɗa ne. Ya ce in ka sake ganin sa tare da shi ka haɗa shi da shi, wani ba duk ɗaya suke ƙarya ke dan biɗa ne. Ya kawo asar na Abdullahi dan Mas'ud. To wannan amma wai yanzu sai a zo a ce da kai Waya sai dai ka ce dan bid'a ne a babi kaza. Ai na ka samu wannan fikiyo? Mai amfanin duk littattafan da aka rubuta na al-jarh wa ta'dil? Mai amfanin fatoyin da malamai suka bayar akan irin waɗannan masail? Ba wani, ba mu taɓa ji an ce Imran bin Hittan a ce ba khawarije ba ne, ɓangaren da yake da khawarijanci kada a ɗauka, raguwa a ɗauka. Abu Bilal shi ma ba mu ji an faɗa haka ba. A ce Usama bin Laden ai mutumin kirki ne ta ɓangaren ibada da amma ta ɓangaren khawarijanci da yaƙan mutane musulmai da sanya musu bala'i a gari, to wannan kada mu ɗauka daga wannan. Wannan irin wace irin mazaba ce? Sabuwa ce, ba a san ta ba addinin musulunci. Dan haka mu kiyaye. Yanzu an zo kenan za a iya zuwa a ce ma Inyas, sai ka ce ai a ɓangaren faira mutumin banza ne, amma ragowar ɓangaren ai mutumin kirki ne. Shin ba ga littafin sa ma da yayi akan difa'i akan sunna ba, kan ɗaura dama akan hagu, ya sanya masa suna Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabada iqtida'an bi sayyid al-anam? Sunan littafin nasa kenan. Amma littafin ba zai amfana da shi komai ba tun da yana shirka da Allah subhanahu wataala har ya bar duniya. Daga akan littafin sai ka yabe shi, ka ce ai mutumin kirki ne, ka ɗauki al'amura na sallah a wajensa, amma rago ka bar shi da shi. Wannan zancen banza ne. Wannan ba a taɓa sanin wannan a wajen magabata suna wannan jawabin ba. Amma wannan hanya ce dama ta ƴan ikhwan, ta ƴan ikhwan, al-ikhwan al-muslimun. Dama wannan mazhabar su ce wanda dama yana daga cikin su, su ne NGTI, wanda memba ne a cikin su a baya. Wallahi alam ko har yanzu ana tare ba mu sani ba. Amma dai wannan ita ce mazhabar su, cewa kada kai condemn ɗin mutane. Wanda Ali Halabi ya zo da wata ka'ida yake ta wai nusahhi wala nujarrih, nabni wala nahdum, wai mu gyara kada mu zo nusahhi wala nujarrih, kada mu zo mai ɓatanci, mai fallasa, mu gyara sannan mu gina, kada mu rushe. Wanda musulunci yana tafiya da ababen nan ne gaba ɗaya, ya gyara ya kuma ɓata, ya gyara abin da ya kasance lalatacce, a ma bayanin hanyar mutanen kirki, ya ɓata mutanen banza da hanyar, ya gina sunna, ya rusa bid'a. Wannan shi ne abin da musulunci ya zo da shi. Ma'ana la ilaha illallah shine imani da kafirci ne, kai imani da Allah, kafirci da wanda ba Allah ba wajen bauta. Da haka wannan abun ya zama wajibi mu dinga kallon sa ko da yaushe. Muna ganin masu irin wannan magana tsiraicin jahilcin su ne yake sake bayyana, amma ba zancen ilimi ba. Kuma yana bayanin wai sai a dinga kunshe mutane a cikin ɗaki ana masu jawabi. Yanzu na ɗaki muke jawabi? Wai in kai mutum ka fito kai bayani aƙidarka, kai fito a yi ma tambayoyi. Da wanda ya zo zai tambaya ka ce mai a'a kada yi ne. Duk mai tambaya ya zo a bainar jama'a ake addini, ba a iya ɓoye. Kuma abin da za ka bayyana a fili ya dace da abin da yake cikin zuciyarka. Wannan shi ne addini na Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka mu kiyaye. Sannan fa'ida ta gaba, malam ya ce fa alaikum bi sunnati. Fa'ida ta gaba, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i rashidin al-mahdiyyin zuwa ƙarshe. Wannan na nuna mana sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunna ta khalifofi shiriyu, sunna duk ɗaya. Saboda ya ce abdu alaiha, bai ce alaihi ma. An gane? Wala ba abin da sahabbai suka aikata wanda babu nasu, ba saɓani tsakanin su, wannan addini wanda yake bauta Allah da shi ana samun lada. An gane ko? Dan sunnar sa sunnar Annabi sai sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya yayi umarni na ɗaya abu sunnar su.
Saboda su shiryayyu ne masu shiryawa. Sannan na biyu, ba a san su da kirkire-kirkire ba, an san su da bi ba kirkira ba, da koyi ba sabawa ba, radiyallahu ta'ala anhu. Sannan fa'ida ta gaba na nuna mana sunna da wahala, da wahala. Sai sa ya ce ku yi riko da sunna da me da tara ne. Turmi in ka riƙe sai dai a cire da haƙoranka, in ka danne ana ja kana ja, sai dai in ƙarfin ya yawa a fita da haƙorin. To haka ake so ka yi riko da sunna dan da wahala. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ƙarshen zamani irin wannan lokacin, ya ce masu riko da sunnarsa ba su da yawa. Sannan masu riko da sunnarsa kamar mai riko ne da garwashin wuta, kwane zai iya ana miƙa za ka wallar da shi, ko ba haka ba? Don haka sunna take a wannan lokacin. Sai sa za ga wani ya zo ya san gaskiya amma yana tsoron maganar mutane sai ya gefe ya lif. Wani ya ce kaza kaza, inda za ku gefe ce wallahi abin da wannan ya faɗa gaskiya ne. To kai bayani, a'a mutane yanzu za a cutar da ni, za a yi waye, za a yi waye. To da haka riko da sunna kamar da ya ce bin nawajib, a can yi mana bayanin mai riko da sunnarsa kamar mai riko da garwashin wuta ne. Kaga wanda za su iya haƙuri da riko da shi ba su da yawa. Yasa ka ji tsoron Allah, ka kasance akan sunna. Kada ƙarancin masu riko da sunna ta gaskiya ya cutar da kai, ka dinga ganin ai yanzu ana zuwa ka ce ai zagin Buhari za ya halatta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sahabbai suna irga haka zagin shugabanni alama ce ta munafincin mutum. Suna yin wasiya manyan sahabbai kamar da Anas dan Malik ya faɗa, ya ce manyan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam suna hana mu zagin shugabanni, suna cewa la tasubbuhum, kada ku zage su, wala tabghaduhum, sannan kada ku kyamace su. Sai wattaqullah, ku ji tsoron Allah, fa innal amra qarib, alqiyama kusa take, in sun zalunce ku za a saka muku, ba su ci bilis ba. Amma kun ce za ku ɗau mataki, za ku zub da jinin ku da jinin al'ummar musulmai, ku haramta alkhairai masu yawa a ƙasar ku. Wannan fa maganar sahabbai ce, amma a wajen shi daura siyasa ce, siyasa ce ta shugabanni. So ban mu san ko sahabbai su ma sun fi siyasar shugabannin ba, dan suna neman wasu ababe a wajen su ko a'a, ba mu san me zai ce ba. Allah ya kiyaye. Sannan fa'ida ta gaba shine hani. Duk lokacin da mutum ya yi umarni da kyakkyawa, ana so ya hani da mummuna. In kai umarni da abu sunna, kai hani da nisanci bid'a. Yake ta ne ya ce ina hannunku da ƙirƙirarren al'amura. Can kuma an ce alaikum bi sunnati, nan kuma iyyakum wa muhdathatil umur. Ku yi da sunnata, ku nisanci ƙirƙirarren al'amura. Kaga an yi umarni da ka bi sunna, an hana ka da ka ne da ka bi bid'a. Shin kai ka kirkiro ko kirkiro ma aka yi, duk ɗaya ne. Kamar da hadisin Aisha nan bayan nuna mana ko hadisi na biyar, man ahdatha da man amila, wannan wanda ya kirkiro, wannan kuma wanda ya aikata. Sa an kirkiro a kai ko kuma kirkiro a aikata kai, wani ne ya kirkiro ma, duk gaba da fa huwa raddun, ba za a karɓa ma ba. An gane? Saboda haka an yi umarni da bin sunna, an yi hani da nisanta bid'a. Bid'a kuma ba a cewa wai karama ce ko babba, kamar yadda Jaurawa shi ma Dr. Ahmad Hadawullah yake bayani akan maulidi a baya, da lokacin maulidi aka ta yawo da maganarsa, kai duk bid'ar da take cikin Kano ba wacce ka gani sai ta maulidi, kai kuma ita karena. Wai wallahi ka binciki imaninka, har da ma ka binciki imaninka. Duk bid'a Kano sai maulidi. To wai ga ma ga bid'a ba a magana kanta. Kawai shikenan ta maulidi in ai sai wata shekara. Ba.
Ba a inkarin bid'a waliyai wanda suke fita bautar kaburbura, ana cewa wasila ce zuwa ga shirka. Ba inkarin yan hakika, ba inkarin masu yin bidiyoyi kala-kala na maulidi na malamansu na Isra'i da Miraji, ba inkarin bidiyoyi na tufafi, na yanayin tafiya da wasu ababe, ba zancen bidiyoyi na wasu al'amura wanda suka kasance cikin sallah, azumi, abubuwa na ibada da ana yi. Amma kai ma ya tso ba abin da ke tsone ma ido sai an ce za a yi magana kan bid'a ta maulidi, anya ba wani abu kuwa, ai abin duba ne, abin duba ne. Shi yasa malamai na ba aka tambayi wani, wai wane ne Ahlus sunna? Yace shine wanda aka inda an ambaci bid'a baya damuwa, sai ji daɗi. Dan an yi inkarin bid'a daɗi yake ji. Amma duk wanda aka ambaci bid'a ran sai ɓaci, to ba Ahlus sunna ba ne. Haka magabata suka yi hukunci. Wai Ahlus sunna suka ce wanda idan aka ambaci bid'a baya fusata. Amma kai da an ambaci bid'a sai ka zo kana fusata, kana ta kumfan baki, kana ta abin nan bayanin ƙarya da gaskiya. Wai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ma an kai maulidi da kyakkyawiya zaka samu lada, kamar da shi ma Jawran ya maimaita ita wannan lafta. Wai ya ce zaka samu mubai ya bala Allah ya aiko mana Ibn Taymiyyah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zunubi zaka samu, ya ce duk bid'a kuma tana wuta. Yanzu dan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da magana ta Abubakar radiyallahu anhu, wanda shine mafificin wannan al'umma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za a mai da magana Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganarsa ba. To ya Ibnu Taymiya kuma bauta masa muke? Saboda haka mu kiyaye. Ma wata fa'ida ta gaba shine cewa dukkan mu sani cewa dukkan bid'a bata ce, dukkan bid'a bata ce. Mece ce bid'a? Duk wani abu da aka kirkiro shi a cikin addini wanda ba addini ba ne. Wasu malaman kuma suka yi ƙari sama da haka, sai abin da aka kirkiro shi ga addini ko aka yi ƙari a cikin addini. Saboda da akwai bid'a idafiya. Wace ce bid'a idafiya? Asalin aikin ibada ne, amma sai a ƙara masa wani abu. Kamar faɗin la ilaha illallah ba ibada ba ne, la haula wala quwwata illa billah, astaghfirullah ibada ne. Amma ƙarin da aka yi mu haɗu gaba ɗaya muna la ilaha illallah, wannan bid'a ne. Amma shin la ilaha illallah ne bid'a ko yanayin da muke yi? Yanayin da muke, wannan ita ake kira bid'a idafiya. Asalin abun mashru, an shar'anta shi, ana samun lada, amma hay'ar da aka yi ta shi kuma sabon abu ne wanda aka kago shi, ba lada sai zunubi. Ina fata an gane. Saboda haka da akwai bid'a idafiya da bid'a asliya. Bid'a asliya kuma ita ce ne bid'a da asali daman ba addini ba ne wannan abun, aka zo aka kawo shi cikin addini. Kuma da wancan shi ma rikitaccen yake cewa ne, yake cewa wallahi tallahi da za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce mana maulidi bid'a ne, wallahi sai mun yi. Kaga maulidi bid'a asliya ne, sahabbai ba san suna yi ba, tabi'ai, atba'u tabi'ai, sai daga baya wajen shekaru wajen 600 a tarihin musulunci sannan aka fara yin sa zuwa yau. Wannan ya nuna duk sahabbai ba sa son annabi, nan dai baka maulidi kai makiyan annabi sahabbai. Sai ce ai annabi ma yayi maulidin, sai ai yana yin ranar azumi ranar Litinin. An tambaye shi ya ce saboda yau ne aka ranar ce aka haife ni, ranar kuma aka saukan man da alƙur'ani. Kuma ce gaskiya ne, hadisin ingantacce ne. Maulidin da yake kenan Na yin azumi, eh, to kai ma ka dinga yin maulidi duk Litinin kai azumi, shikenan. Wace ma ba daidai ba ne duk Litinin yin azumi kai maulidi irin na Annabi, tun da ka mai suna cewa wannan dalili ne. Kuma mu kula, baya bambance tsakanin wani wata zuwa wani wata, kowanne wata yi yake. Kenan wannan ya nuna abin da suka faɗa ƙarya ce. In dai so kake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana so kai koyi da shi, kana son sa, kana jin daɗin aiko shi da Allah yayi, to sai kai ma ka dinga yin azumi ranar Litinin. Ranar Alhamis fa sai ce wannan rana ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga Allah. Shi yasa nake so a ɗaukaka ayyuka na alhalin ina azumi. Shi yasa yake azumi Alhamis, Litinin. To kai ma yi a hakan haka. Wannan yin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ma yi koyi da shi. Amma ka ce ai saboda yana wannan, to wannan ya nuna maulidi ya halatta hada mutane ya ce a zo ai ko yana azumin Litinin yana fitowa ya ce jama'a duk kowa gobe ya tashi da azumi, zai kwadaitar da azumin Litinin da alamun wanda ya samu lada, wanda bai ba da ba dole ba ne. Ina fata an gane. Amma yanzu za a ce farilla ce, bal ko da shi ne zai dace biɗa ce sai to wa suke bi ba, kaga suna bin wani wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu fita barkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu tsira. Wannan hadisin mai albarka ya mana waɗannan bayanai wanda tushe ne na sunna, kuma ababe ya bayyana mana wanda bin su rabauta ne, su kuma da bijire musu halaka ne. Muna fata Allah subhanahu wataala ya tada mu zuwa daidai da aiki da daidai. Na gani a nan za mu dakata saboda yanayin lokaci. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.